Bincike ya nuna cewa a lafiyance, a kimiyyance, science ya yi proving cewa babu inda istimna'i ya zama na cewa yana cutar da lafiyar ɗan adam kamar yadda a superstition, yanayin mutane suka ɗauka ko kuma suke ji ake yayatawa. Akwai misali mutanen da suke sai da maganin istimna'i suna cewa wai yana akwai magani ko herbs ko wani abu da za a baka wai ka daina istimna'i. To shi istimna'in gaba ɗaya karan kan shi babu wani health effect ko kuma health issue wanda yake kawowa a lafiyar ɗan adam. Kamar yanzu misali da ake cewa wai istimna'i yana jawo kankancewan gaba. Istimna'i, scientific proof cewa science ya proving cewa babu inda yake sa kankancewan gaba. In kuma ka samu matsalan kankancewan gaba, to ba istimna'i bane ya sa ka kankancewan gaba, mumkin wani matsala ne daban, kamar yeast infection, kamar gonorrhea, kamar wani infection dai wanda ya samu abinka. Abu na gaba shine wanda ake cewa yana sa rashin gani. Rashin gani akwai abubuwa da yawa wanda zai iya kawo shi, kamar ciwon siga, kamar diabetes, shine ciwon siga, kamar hepatitis, kamar dai gashi nan disorder na wani jijiya from na gani zuwa brain ɗinka da sauransu, zai iya jawo maka wannan matsalan. Abu na gaba shine ake cewa wai in ka fara ba za ka iya sha'awar mace ba. Wannan wani brain ne disorder, wani brain disorder ne yake damun ka wanda ba za ka iya sha'awar mace ba, ba wai kuma saboda istimna'i ba. So ana wannan ƙarairayin ne saboda a cire ma mutane sha'awan yin istimna'i, da kuma masu sai da magunguna suna fakewa da cewa za su maka maganin istimna'i ka daina yi, su suke ƙara hassasa wannan abu. Amma babban abin lura shine, abin da za ku lura shine Musulunci ya haramta. Allah da manzansa suka bar wa kansa sanin abin da ya sa aka haramta yin istimna'i, wanda kuma bin dokokin Allah da manzansa shine kan gaba. Amma wannan ina faɗa ne a scientific proof cewa babu inda science ya prove, saboda in jawo hankalin mutane ga masu siyan magungunan istimna'i, ana cin kuɗin su, ana musu wayo, ana cewa yana jawo matsalar rashin gani, yana jawo tsufa, yana jawo kankancewa al'aura, yana jawo ka ji baka jin sha'awar mace sai ka yi istimna'i da sauransu. In kaga ka yi istimna'i baka jin sha'awar mace sai ka yi istimna'i, to macen nan bata iya burge ka, bata burge ka, babu wannan attraction, sexual attraction tsakaninku, ko kuma bata iya gamsar da kai, ko kuma bata iya tada ka ba, ko kuma kai baka jin gamsuwa a tare da ita. Haka ita ma mace. So babu inda aka ce wannan abun yana kawo wannan matsaloli. Abu na gaba kuma shine shi istimna'i ma hasali ma yana taimaka ma wanda ba shi da aure ga shiga zinace-zinace ko kuma wani abu, saboda a lokacin da kake jin sha'awa, in ka iya magance ma kanka sha'awanka, zaka ji cewa kana yawan bacci, yana kawo maka lafiya, yana ƙara maka lafiyan ƙwaƙwalwa, yana sa ka yawan bacci, relax in bacci. A lokacin da ka yi istimna'i ka gama, zaka ji ka samu gamsuwa, ka samu bacci na jin daɗi, ka samu wani relief a cikin zuciyanka. Yana hana ka zuwa iskance-iskance, yana hana, yana abubuwa da yawa wanda yana contributor a lafiyanka da kuma hana ka yin wa'insu abubuwa na wani abu na daban kuma wanda zai cutar da kai, ya cutar da lafiyanka, ya cutar maka da mutuncinka. So Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya sa kuma kyakkyawan fahimta. Ban ce yana da kyau a yi ba, haramun ne, Allah ya hana a kusan a yi shi. So amma kuma dan ka yi shi ba wai zai cutar maka da lafiya bane ba. Abin da nake ƙoƙarin faɗa, nunarwa a nan shine yanda ake hassasa abin, ake cewa yana jawo wayansu cututtuka ko kuma wayansu damuwoyi, har ya zama cewa wai ana sai da maganin da zai hana ka yin shi. To shi cutukan ma da ake cewa yana jawowa baya existing, baya jawowa, balantana har a sayar maka da maganin da zai hana ka yin wannan abun. So kai karan kanka ne to work on ya zama na cewa yana cutar da lafiyar ɗan adam kamar yanda a superstition, yanayin mutane suka ɗauka ko kuma suke ji ake yayatawa. Akwai misali mutanen da suke sai da maganin istimna'i suna cewa wai yana akwai magani ko herbs ko wani abu da za a baka wai ka daina istimna'i. To shi istimna'in gaba ɗaya karan kan shi babu wani health effect ko kuma health issue wanda yake kawowa a lafiyar ɗan adam. Kamar yanzu misali da ake cewa wai istimna'i yana jawo kankancewan gaba. Istimna'i, scientific proof cewa science ya proving cewa babu inda yake sa kankancewan gaba. In kuma ka samu matsalan kankancewan gaba, To ba istimna'i bane yasa ka kankancewan gaba, mumkin wani matsala ne daban, kamar yeast infection, kamar gonorrhea, kamar wani infection dai wanda ya samu abinka. Abu na gaba shine wanda ake cewa yana sa rashin gani. Rashin gani akwai abubuwa da yawa wanda zai iya kawo shi, kamar ciwon siga, kamar diabetes, shine ciwon siga, kamar hepatitis, kamar dai gashi nan disorder na wani jijiya from na gani zuwa brain ɗinka da sauransu, zai iya ja maka wannan matsalan. Abu na gaba shine ake cewa wai in ka fara ba za ka iya sha'awar mace ba. Wannan wani brain ne disorder, wani brain disorder ne ke damun ka wanda ba za ka iya sha'awar mace ba, ba wai kuma saboda istimna'i ba. So ana wannan ƙarairayin ne saboda a cire ma mutane sha'awan yin istimna'i, da kuma masu sai da magunguna suna fakewa da cewa za su maka maganin istimna'i ka daina yi, su suke ƙara hassasa wannan abu. Amma babban abin lura shine, abin da za ku lura shine Musulunci ya haramta. Allah da manzansa suka bar wa kansa sanin abin da ya sa aka haramta yin istimna'i, wanda kuma bin dokokin Allah da manzansa shine kan gaba. Amma wannan ina faɗa ne a scientific proof, cewa babu inda science ya prove, saboda in jawo hankalin mutane ga masu siyan magungunan istimna'i, ana cin kuɗin su, ana musu wayo, ana cewa yana jawo matsalar rashin gani, yana jawo tsufa, yana jawo kankancewa al'aura, yana jawo ka ji baka jin sha'awar mace sai ka yi istimna'i da sauransu. In kaga ka yi istimna'i baka jin sha'awar mace sai ka yi istimna'i, to macen nan bata iya burge ka, bata burge ka, babu wannan attraction, sexual attraction tsakaninku, ko kuma bata iya gamsar da kai, ko kuma bata iya tada ka ba, ko kuma kai baka jin gamsuwa a tare da ita. Haka ita ma mace. So babu inda aka ce wannan abun yana kawo wannan matsaloli. Abu na gaba kuma shine shi istimna'i ma hasali ma yana taimaka ma wanda ba shi da aure ga shiga zinace-zinace ko kuma wani abu, saboda a lokacin da kake jin sha'awa, in ka iya magance ma kanka sha'awanka, zaka ji cewa kana yawan bacci, yana kawo maka lafiya, yana ƙara maka lafiyan ƙwaƙwalwa, yana sa ka yawan bacci, relax in bacci. A lokacin da ka yi istimna'i ka gama, zaka ji ka samu gamsuwa, ka samu bacci na jin daɗi, ka samu wani relief a cikin zuciyanka. Yana hana ka zuwa iskance-iskance, yana hana, yana abubuwa da yawa wanda yana contribute a lafiyanka da kuma hana ka yin wa'insu abubuwa na wani abu na daban kuma wanda zai cutar da kai, ya cutar da lafiyanka, ya cutar maka da mutuncinka. So Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya sa kuma kyakkyawan fahimta. Ban ce yana da kyau a yi ba, haramun ne, Allah ya hana a kusan a yi shi. So amma kuma dan ka yi shi ba wai zai cutar maka da lafiya bane ba. Abin da nake ƙoƙarin faɗa nunarwa a nan shine yanda ake hassasa abin, ake cewa yana jawo wayansu cututtuka ko kuma wayansu damuwoyi, har ya zama cewa wai ana sai da maganin da zai hana ka yin shi. To shi cutukan ma da ake cewa yana jawowa baya existing, baya jawowa, balantana har a sayar maka da maganin da zai hana ka yin wannan abun. So kai karan kanka ne to work on yourself. Allah ya sa mu dace.